Barka da zuwa Gaskiya One TV.
Waƙar Aminu G Boy ta tsokano 'yan Nijar. King Indara ya jefi celebrities ɗin TikTok da cewa shi fa TikTok wajen tashe ne, wasan yara kenan. A kwana-kwanan nan, wannan matashin nan da ya shahara a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin Facebook da Instagram, ya faɗi wata magana a wata fira da suka yi da Freedom Radio, wadda ba ta yi wa wasu daga cikin shahararru na TikTok daɗi ba. Ga dai yadda firar tasu ta ƙare da Freedom.
Ta wadata.
Wai kai an fi sanin ka a IG ko in ce a Facebook, amma yanzu ka dawo TikTok. Shin kai ma ka dawo celebrity TikTok ne ko kuwa?
To ai ni, Allah na tuba ka yafe ni, ai ni ban ɗauki wanda yake TikTok celebrity ba. Akwai wani abu da ake kira da yara, ko in ce lokacin muna yara, tashi. Wanda za ka ga ana ɗan tafiya ana gauro tashi gari ya waye, irin wannan abubuwan wasannin. So ni gaskiya haka na ɗauki TikTok. Saboda haka duk wanda yake yin TikTok ni ban ɗauke shi wani celebrity ba. Kawai na ɗauke shi wani mutum wanda zai zo ya yi wasan yarinta da sauransu. Kuma guri ne na rashin kamun kai. Saboda haka ni a haka na ɗauki TikTok. Amma idan kana so ka san cewa kai celebrity ne, ka lallaɓo ka zo Facebook ka zuba capacity, sannan ka taho Instagram, sannan ka tafi Twitter.
Yanzu duk fitattun nan da ake da su a TikTok wanda suke fita da fitar su.
Wata iriyar fita.
Gashi nan magana su ake da an yi bidiyo miliyoyin mutane suna kalla
Sai dai mashiririta To ai na shiririta ne, wani mai hankali ne ya taɓa ganin shi yana zuwa TikTok in ka cire malamai? Malamai ne kawai suke wallafa bidiyoyin musulunci a TikTok wanda yake da amfani, amma in ka cire su ba wani wanda yake bidiyo wanda yake mai hankali a TikTok, ni ban gan shi ba.
Amma anya kuwa King ba za ka samu martani ba daga 'yan TikTok ɗin nan?
To ai sun san gaskiya kuma ita aka faɗa musu, duk da dai wasu ba sa so. Saboda haka ni kullum ina ɗauka wanda yake a TikTok tashi ya je yi kawai, in ya samu mutane irin su sai ya tashi zuga su ci gaba da yin tashen su kawai. So ni haka na tashe su, na ɗauke su gaskiya mashiririta kenan.
Sai dai kuma bayan jin wannan maganar ta Indara, ya samu suka da kuma goyon baya daga mutane daban-daban.
Duk inda za ka je ka duba Facebook ɗin da Instagram ɗin da Twitter ɗin, duk inda ka je ka duba bidiyo ɗaya biyu, in baka ga tag ɗin TikTok a ciki ba, ka dalla mun mari. Daga na ɗaya zuwa biyu na uku, in dai baka ga an rubuta TikTok ba, to ka zo na baka dama ka mare ni. Saƙona na ƙarshe ga mabiyan TikTok shine su tsaya su lura da irin wayannan abubuwan da ake, musamman wanda za su hauro daga Twitter, su hauro daga Instagram ko Facebook, su zo suna cewa 'yan TikTok kaza, 'yan TikTok kaza, ba wani abu bane ba. Ni ina kallon sa ne a matsayin abin da ake cewa zamani ne yake zuwa ya shuɗe da wasu, yake kuma kawo wasu. Kuma wannan dama in dai ka karanta me ake cewa ilimin nazarin waye halayyar ɗan adam, zaka san cewa duk ɗan adam baya so yana kan wata kujera a zo a sauke shi a ce an ɗauko wani an ɗora. Suna ganin cewar da su ake magana, yanzu kuma an ɗauko wasu ana magana su. To ni a gani na ba abu ne, kullum ina gaya maka approach ina shine a tsaya a duba. In ka duba bisa nazari da research da aka yi, Facebook ya fito ne 2004, Twitter ya taho 2006, Instagram 2010. To duk cikinsu TikTok ne ma ƙarami da ya zo, amma in kai lissafi za ka gane cewa ba application ɗin da ya zama fast growing wanda ake cewa ya fi kowanne shahara cikin ƙaramin lokaci irin TikTok. Yana da kusan 1.6 billion users a yanzu haka, wanda Facebook za ga yana 2.9 ne. Shi Twitter ma da ake magana yanzu miliyan 450 yake da shi gaba ɗaya masu amfani da shi. To kaga in kana maganar yawa, kuma ina baka wani challenge yanzu ka je ka bincika. Duk inda za ka je ka duba Facebook ɗin da Instagram ɗin da Twitter ɗin, duk inda ka je ka duba bidiyo ɗaya biyu, in baka ga tag ɗin TikTok a ciki ba, ka dalla mun mari. Daga na ɗaya zuwa biyu na uku, in dai baka ga an rubuta TikTok ba, to ka zo na baka dama ka mare ni.
To ai ni, Allah na tuba ka yafe ni, ai ni ban ɗauki wanda yake TikTok celebrity ba. Akwai wani abu da ake kira da yara, ko in ce lokacin muna yara, tashi. Wanda za ka ga ana ɗan tafiya ana gauro tashi gari ya waye, irin wannan abubuwan wasannin. To ni gaskiya haka na ɗauki TikTok. Saboda haka duk wanda yake yin TikTok ni ban ɗauke shi wani celebrity ba. Kawai na ɗauke shi wani mutum.
Wai idan an ce mutane suna shan wiwi sai a ce ƙarya ake. Yanzu wannan ba aikin 'yan wiwi ba ne. Ni da na ɗauka mu kaɗai muke shan wiwin nan. A sha da irin ku. Kai. Ah. To, King Indara, cikin girmamawa. Kai mugun maƙaryaci ne wallahi. Ƙarya kake yi. Eh?
A nan kuma wannan tsohon mawaƙin ne da ake kira da Aminu J Town Boy ya tsokano 'yan Nijar sakamakon wata waƙa da ya saka wadda ta taɓa martabar shugaban ƙasar Nijar kai tsaye.
Ku shugaban ƙasan Nijar, gutsun uwarka, Muhammadu Bazoum, durin uwarka, da kai da mai binka kun ci gatan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Sunana Aminu J Town Boy kamar yadda kuka sani. Jama'a, da ban so in fito in yi magana akan wannan waƙa ba, amma ya zama mun dole sai na fito na yi magana akan ta. Sannan ina so jama'a da Allah a fahimce ni kuma a min adalci. Da farko ana ta tagging ɗina jama'a, sannan 'yan Nijar suna ta ciro waƙan nan, suna ta turo min ita ta WhatsApp, suna ta tambaya na, "J Town, kai kai waƙan nan? A yadda muke ma kallon mutunci da kirki ba ma tunanin kai ne, da Allah me gaskiyar magana?" Wasu ina iya bada amsa, wasu ma bana iya musu magana. So abun yayi yawa ne ta hanyar da dole sai na fito na yi magana ta yadda zan kare kaina. Jama'a masu turo min waƙan nan da masu tunanin ni ne da masu tunanin ba ni ne ba, ku tsaya ku fahimce ni. Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan waƙar yau shekaranta 6. Wannan waƙar shekaranta 6. Waƙar nan shekaranta 6, lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta. And then abin da nake so mutane ku gane shine duk wanda ya san waye Aminu J Town, yake bibiya na, ya san ni kuma tun a shekarun baya, ya san wasu irin waƙoƙi nake yi. Waƙoƙi ne na rashin tarbiyya, waƙoƙi ne da suka saɓa shari'a. Zan gwada muku wasu waƙoƙin da wasu sun san waƙoƙin amma ba su san ni ne ba. Ba wai kuma ina haka dan in a'a, ina so mutane su fahimci abin da nake so, saƙon da nake so in isar nake so ku gane. Akwai waƙar da aka yi, waƙar Bura Uba, mun take yan bura uba, kutuma jar bura uban wanda ya ji zancen bai masa ba, ni na yi. Akwai waƙar da ake cewa babban bura uba, yau fa bikin namu ne, kun gane, jama'a da za mu je auren mai gidanmu ne, waƙa ta ce. Akwai waƙar da aka yi ana ba ni kiɗan kutuma durun wa, ni na yi. Akwai waƙar babban bura uba. Akwai irin waƙoƙin su in kin yarda mun haɗe ni da ke sai na ci uwarki, waƙar Suwiti, ni na yi. Akwai waƙar ba ni kiɗa na yi, waƙar bura uba yalale yalale, ni na yi. Akwai irin su waƙoƙin su to bismillah rabbi Allah sarki kaza kaza. Jama'a da yawa, duk wata waƙa a da da ta zama ta saɓa wa shari'ar musulunci kuma ta saɓa wa shari'ar ma constitution da komai, irin waƙoƙin da nake yi kenan. Wayanda suke bibiya na kuma suka sanni tun a baya sun sanni. Daga baya na zauna nawa kai na faɗa, na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau. Na fito kuma na yi wa duniya bayanin cewa na daina waƙa, ba ma irin wannan waƙa ba, waƙa kowace irin waƙa ce na daina. So yanzu gashi an fito da wannan waƙar da na yi ta shekara 4 zuwa 5 zuwa 6 a baya, an kawo ta social media, an ce sabuwar waƙar Aminu J Town. Ma'anan fito da wannan waƙa shine an fara bibiya na ne da sharri da duk wasu abubuwa da aka san na yi wanda zai taɓa mutunci na ko kuma ya siya min baƙin jini ko kuma ya ja min magana a wajen mutane. Shi ake ɗaukowa ake kawowa social media yanzu saboda abubuwan da nake gabatarwa. Dalilin kawo waƙar nan da aka yi TikTok yanzu aka ce sabuwar waƙar Aminu J Town shine ana so a taɓa mutunci na saboda na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. Na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. An fara bibiyan abubuwan da na yi na banza ana ɗaukowa wanda ni ma zai ja min magana. Kuma yaron da ya posting wannan waƙa sunan shi Kaftin Arewa. Yaron Rara ne kuma yaro na ne. Kafin ya je Kano ya je studiyon Rara ya zauna, a Onda mu yake ƙarƙashin mu ya zauna a nan Abuja. Na san wane ne shi kuma na bibiya daga inda ya samu waƙar ta fito kuma shi ya posting ɗinta kuma na san saka shi aka yi. To alhamdulillahi jama'a, duk wanda ya san ni ya san na daina waƙa, kuma wannan waƙar shekarun baya na yi ta. Malaman addini ma sukan yi wa'azi, in suka zo suka fahimci sun yi kuskure su fito kuma su ba mutane haƙuri su ce sun janye kalamansu, ballantana mu. Kuma abin da nake so jama'a ku gane shine a cikin abubuwan da muka yi a baya marasa kyau, wannan ba komai ba ne. In dai a cikin abubuwan da muka yi a baya ne lokacin da muke jin kanmu na hayaki da yaranta da rashin hankali, wannan ba komai ba ne ba kuma nemo komai ba. Za ku samu abin da ya fi wannan muni wanda mu muka yi kuma mun fito mun roƙi al'umma yafiya. And then ina amfani da wannan dama ina ba al'ummar Nijar maza da mata haƙuri, masoyana. Ni Aminu J Town ni ne waƙan nan, amma na yi ta ne a shekarun baya. Kuma dalilin yin waƙan nan shine wasu yara ne 'yan Najeriya suka sa wata 'yan Nijar ta sa su suka yi ma Bazoum waƙa, suna cikin campaign team ɗin shi. Ta ce su je Nijar, suka yi squad suka je Nijar, ba su ji daɗin mu'amala da ita ba, ta ɗan wulaƙanta su, sun dawo cikin fushi. Ni kuma lokacin ina zaune a Kano, a Kano nake da zama a Zoo Road.
Suka zo suka same ni suka ce, "Jetan, ga abin da aka mana, dan Allah a yi waƙa mu zagi shugaban ƙasar Nijar mu tura mata, amma kar a saki waƙar. Idan ta ji abin da muka yi yayi muni, za ta biya mu hakkin mu." Saboda yaranta da rashin hankali, lokacin muka shiga studio na yi waƙa, aka tura wa wannan matar waƙa a private. Sun tura mata waƙa, ta ji waƙa, ta biya su ba ta biya su ba ni ban sani ba, saboda ni na yi abin na wuce wajen. Jama'an Nijar, ina mai baku haƙuri. Wannan waƙa ni ne ta, kuma a shekarun baya na yi. A yanzu ba zan iya ba, ban ma da hanyar yi, kuma ba zan ma fara ba. A yanzu ba zan iya wannan waƙar ba, kuma ina mai ba da haƙurin wannan waƙar da na yi, kuma ba yanzu na yi ta ba. An ɗauko ta ne don a ci mutunci na, ko kuma a tozarta ni, ko kuma a ja mun baƙin jini a wajen mutane saboda na ce ba a biya ba, ba a taimaki Malam Lawan ba. Yanzu ma wanda ya kawo wannan bidiyon da na sa muku TikTok, na je page ɗin shi na ga sabon account ne, kuma na san wani yaro ne ya buɗe account ɗin, kuma duka saka su ake yi su yi saboda su ja mun baƙin jini a wajen mutane. Jama'a, ina mai ba da haƙuri, musamman al'ummar Nijar da ma duka al'ummar musulmi. Wannan waƙa ni na yi ta, amma shekaran ta 4 zuwa 5, wanda a yanzu duk wanda yake bibiya na, yake tare da ni, ya san ban ma da lokacin yin waƙa kowace iri ne, ballantana waƙar da zan ci mutuncin wani. So ina mai ba da haƙuri, ina mai ba mu al'ummar Nijar haƙuri, ina mai ba ku haƙuri, ina mai ba ku haƙuri. Kuskure kuma, nobody's above mistake. So a baya mun san mun yi kuskure, kuma yanzu muna ta ƙoƙarin mu gyara. Allah ya huci zuciyarku, kuma Allah ya ba ku haƙuri. Wassalamu.
Sai dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suna ganin wannan firar fa da Aminu ya yi cewar waƙar ta fi shekara 6 fa ƙarya ce. Duba da shi Bazoum a wannan shekarar ne kawai ya fara fitowa yaƙin neman zaɓe, har Allah ya ba shi nasara ya ci.